نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zamanmu na 197 a ci gaba da karatunmu na littafin Kashfu Shubha, Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. A wannan safiya ta Lahadi, wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa, safiyar Lahadi 5 ga watan Rajab a shekara ta 1446, wanda shine 5 ga watan ɗaya na shekara ta 2025, wannan shekara da ake kira miladiya, a wadda mutane suka damu kansu da yi wa juna murna, suka damu da ita kamar an rataye lamarin addininsu a jikinta, wanda kullum dai daga cikin abubuwan da ya kamata mu faɗakar da kanmu a kansa, irin yadda mutane suka damu da wannan harkar shekarun nan na miladiya. Duk lokacin da ta canza ko ta ƙare, wata za ta shigo. Akwai mamaki ka ga mutum mai tauhidi yana wa wani ɗan uwansa murna akan wannan harka. Harkar nan fa asalinta ta addinin mushrikai ne na Rumawa, tunda suka karɓi Kiristanci suka mai da wannan abubuwan nasu cikin addinin Kirista. Amma asali da Christmas da wannan New Year ba abu ne da musulmi ya kamata ya mamaye da hankali cewa ya shigo bana za mu ga wannan shekara ta ƙare, bari mu ga, har ka ga wani ya rubuta abin da wannan shekarar ta zo da shi, to dai ba mu ji daɗi ba, ba mu sani ba kuma wannan shekarar sabuwa ko za ta zo mana da alheri. Wannan ba maganganun mutumin da ya san addinin Musulunci ba ne. Yana da kyau da Allah mu faɗaka. Shi musulmi a ko'ina yake yana tare da musuluncinsa. Wannan maganar ta tauhidi, kai bawa ne na Allah kuma Allah kawai kake bautawa, ba ruwanka da waɗannan abubuwan, to ba harkar ka bace. Saboda an fi ƙarfinka ko a ƙasarka, wannan shine abin da har ake ba da hutu a kansa da sauransu. Wannan duka bai sa ka mai da hankali kan abun ba. Ko da sabuwar shekara ta hijira da ake lissafi da ita, babu wani abu na murna da ya zo cewa ya halatta don sabuwar shekarar Musulunci ta zo ka riƙa aika wa mutane text, barka da shiga sabuwar shekara, ko ta Musulunci. Ba ya cikin addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ci gaba da yi, domin a wurinsu ake ganin abin da ya kamata a yi. Babu wani wanda shekara ta ƙare ya rubuta wa wani ko ya aika ma wani ko suka haɗu da wani shi ina ma murnar shigowar sabuwar shekara. Babu wannan abu. Shekarar hijira ma babu, ballantana wanda asalinta a Kiristancin ma bid'a ne. Yawwa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin haihuwarsa ba a lokacin sanyi ba ne, 25 Disamba da aka ɗauka. Wannan duk kurafa ce, abubuwa ne da suka faru a tarihi da ɗaɗɗu waɗanda aka ɗora mutane a kai. To su ko mutane sun fi son su yi bikinsu ba tare da sun san ma me asalin ba.
Su mafi yawa dama Kiristoci mafi yawa akan addinin su duk akan jahilci aka gina shi. Allah ya sauke. Al'amura ne da suka ginu akan jahilci. Bai kamata musulmi shi da ya saba komai nasa akan ilimi yake yi, za ka zo kana tattaunawa akan matsaloli har ana rikici akan wata matsala, ya halatta ai kaza ko bai halatta ai kaza ba, ai ta raddi da raddi. To amma akan abin da ya shafi tauhidin kama baka san shi ba, baka san shi ba. Don haka da Allah, wannan dai lissafi da ake yi aka saba a faɗa saboda alaƙarsa ya shigo harkar rayuwar mutane ta yau da kullum, a faɗa ta tarihi yauwa, amma a wuce zancen har ana yi wa juna murna da sauransu da wannan shekara ta zo. Alal aƙalla kai ba mai gwamnati ba, kai ba mai budget ba, ko yauwa. Don haka ga kar ka sa kanka cikin waɗannan abubuwan da asalinsu suna komawa ne zuwa ga wani addini wanda ba naka ba. Ba zafi ba ne, ba tsanani ba ne. Kai ya kamata ka san cewa ka yi tsanani wajen san abin da Allah baya so. Allah ya sauke. To bayan malam ya kawo mana waɗannan riwayoyi da suke magana akan riƙon ko riƙar kabari a matsayin idi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da nasa a matsayinsa na kabarin da ya fi kowanne daraja, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan a mai da shi idi. Kuma mun yi magana makon da ya gabata akan me ake nufi da mai da shi idi, a mai da shi wurin zuwa lokaci lokaci, ko da ba a ma ware masa, kawai dai mutum ya ɗauka ya sharɗanta wa kansa sai ya je can ya yi wata ibada, ba ma fazancan ya roƙi wani wanda ba Allah ba, a'a, ko da roƙon Allah zai ya ce sai ya je can, to duk wannan yana daga cikin ittikhazuha idan. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kabarinsa, to wanne kabari ne ya cancanci a iya masa irin wannan abu? Babu. To bayan ya kawo wannan riwayoyi, za mu tashi inda yake cewa fa hadhanil mursalani min hadaini alwajhaini almukhtalifaini. Waɗannan riwayoyi mursala guda biyu, kun san dai mursal ko shine inda tabi'i zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai faɗi sahabin ba ko yawwa, wanda yake aka yi hadfin wani rawi daga ƙarshen isnadinsa, yawwa, ta ɓangaren sahabi, wanda kuma aka shafe rawi daga farkon isnadin ɓangaren shi mai haɗa hadithin ko mai littafi, shine ake cewa mu'allaq ko duk kun san wannan. Kuma duka suna daga cikin aksamin da'ifi. Yawwa, zai iya inganta daga shi tabi'in, hakanan zai iya inganta daga malamin da ya ambata ta ɓangaren ƙasa, hakanan ta ɓangaren sama, amma dai a dangana shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan aqsamin da'if ne. Duk da wannan akwai hanyoyi da malamai suka ambata ya biyo ta wasu hanyoyin daban da aka samu sun inganta, kamar da mu karanta a baya. Yawwa, to shine sai waɗannan mursalan hadisai guda biyu, wanne kenan? Da mursal ɗin Abu Sa'idin Maulal Muhri da kuma mursal ɗin Alhassan ibn Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, su yake ishara zuwa gare su. Ai kun gansu a ƙarshe ko? Yau bayan ya ce, bayan ya kawo na Ja'far ibn Ibrahim ko wanda ya ruwaito daga Ali Ibn Umar an abihi an Ali ibn al-Husayn, wannan na Zainul Abidin, banda shi, shi ma dama nasa hukuncin shi ma hakan ne, tunda Ali ibn al-Husayn bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riwaya a gunsa ba, sai dai zama daga babansa ya ji ko kuma daga wani.
Bayan ya kawo shi ya ce rawahu Abu Abdullahi Muhammad bin Abdurrahman al-Maqdisi fi mukhtaratihi. To sai kuma ya kawo wannan ya ce wa qala Sa'id bin Mansur. To wannan na Sa'id bin Mansur guda biyu, wanda na farko shine riwayar Muhammad bin Ajlan an Abi Sa'id maulal Muhri, ko na biyun kuma shine hadithin Al-Hasan ibn Al-Hasan. Yawwa, to waɗannan su biyu su yake ishara zuwa gare su. Yace waɗannan mursalan hadisai guda biyu yadullani ala thubuti alhadith, suna nuni ga cewa wannan hadisi ya tabbata. An gane? La siyama, musamman ma dai, wa qad ihtajja bihi man arsalahu, shi wanda ya irsalin ya kafa hujja da shi. Yau kun ga, in kun kula, kowanne magana ce ta an faɗi hadithin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne bayan wani abu, musamman hadithin Al-Hasan ibn Al-Hasan. Yawwa, da Hasan da kuma in ma ka koma kuma ka haɗa su da hadithin Zainul Abidin, ya ga wani ne ya shiga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ya atadul makan, yawwa, ya je ya dawo, gobe ma ya dawo, sai ya shiga wata 'yar kucika yana addu'a, sai ya hana shi. Kaga ya hana shi ne kuma ya kafa hujja da wannan. Alal aƙalla shi Zainul Abidin a gunsa wannan abin ya inganta, shine abin da malai yake nufi. Ko da bai inganta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zuwa Zainul Abidin wa huwa man huwa, yau ga matsayinsa a musulunci, to ya isa a ce an ɗauki maganarsa, ka tsorata ka daina wani abu saboda ya faɗa shi kansa a matsayinsa na ɗaya daga cikin as-salafu salih, bal afdalu qurashiyyin fi zamani. A zamaninsa babu wani baƙuraishi da ya kai shi daraja, Zainul Abidin, kamar da malamai suka ambata a tarjamarsa. To wannan hadisi alal aƙalla ya nuna ingancinsa akan ko daga wurin wanda shi yayi irsali. Wa dhalika yaqtadi thubutahu indahu, wannan ko yana hukunta, yana bayuwa zuwa ga cewa ashe hadithin ko riwaya ta inganta alal aƙalla a wurinsa. Yace hadha law lam yakun ruwiya min wujuhin musnadatin ghairi hadaini. Wannan inda ba mu ɗauki ma cewa an ruwaito wannan hadisi la tattakhidhu qabri idan, an gane? Yawwa, in ma ba a ruwaito ta wata fuskoki da isnadinsa ba mursali ba, ma'ana muttasilan, an ruwaito shi da ittisali, an gane? Yawwa, ya zo da isnadi muttasil, ba wannan mursal ɗin ba, an ruwaito shi ta fuskoki waɗanda suke da ittisalin nan ghairi hadaini, banda waɗannan guda biyu. Mun fahimta? Fa kaifa wa qad taqaddama musnadan, to ballantana kuwa ya gabata an ambata ma da isnadinsa ba tare da yankewa ba. Mun gane? Ma'ana abin da yake faɗa, in ka haɗa waɗancan riwayo, don wanda muka karanta ai ingantattu ne, ba magana a kansu, cewa manzon Allah sallallahu ya ce kar a riƙi kabarinsa ya zama abin da za a je a dawo koyaushe ko a mai da shi wurin yin wata ibada, ya hana. To sai ya kawo waɗannan kuma riwayoyi mursalai guda biyu, sai ya ce waɗannan ko da ba komai a ciki, babu waɗancan, to sun isa a yi zance kuma a dogara da su, kasancewar su da suka yi irsalin mutum biyun nan, da Maulal Muhuri da kuma Alhassan ibn Alhassan, su da suka kafa hujja da wannan, alal aƙalla a wurinsu abin ya inganta. An gane? Tunda har suka iya kafa hujja da shi. Wato su ma kansu ya kamata, ya cancanci a iya koyi da cewa ai kuwa wani daga cikin salaf ya kafa hujja ya ce ba a yin ko ba a riƙar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idi. To ballantana in ka haɗa wannan da kuma riwayoyi musnada da aka ruwaito a baya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun inganta. Kun gane dai zancen? Yawwa. Qala shaykhul, wannan zancen shi ma nan ya faɗi, qala shaykhul islam qaddasallahu ruhahu, ya faɗi wannan maganar da za mu karanta a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. To ita kanta wannan fa hadanil mursalani din duk maganar Ibn Taymiyyah ce, tana nan a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim in ka koma. Dan wannan matsalar Malam Ibn Taymiyyah yayi magana akan ta sosai a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, kamar yadda yayi a wasu littattafan daban na maganar ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da risala ma musamman ta abin nan yayi sharhi akan hadithin abin nan la tushaddu rihal, Wanda wannan kuma kun san har matsala ta ja masa tsakaninsa da malaman sufaye a zamaninsa, suka yi ta kai shi ƙara har aka kai shi kurkuku saboda ya rubuta wannan risala. To a wurare da yawa dai Malam Ibn Taymiyyah wannan magana ce da ya shahara yana yi. To wannan ba ta wannan gefen la tushaddu rihalu ba, sharhi akan in mutum ma ya je ko yana zaune a kusa to ya mai da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun sai ya je ko wani abu. Dan al-Imam Malik har hana waye, kun sani duk ya kawo wannan a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim da tattaunawa mai tsawo. Al-Imam Malik ya hana ko kana Madina kullun ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba mu ga waɗanda suka riga mu suna yin haka ba, in ji Imam Malik. Yau kuma kun san matsayin kafa hujjar Imam Malik da aikin mutanen Madina, tunda shi a nan ya rayu bai taɓa zuwa ko ina ba, ma'ana bai je ko ina ma neman ilimi ba, duk malamansa 'yan Madina ne. To yana faɗin cewa bai ga magabata suna yi ba. Malam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin dai Iqtida'us Siratal Mustaqim dogon zance, banda Ibn Umar aka ga duk lokacin da ya tafiya in ya dawo sai ya je ya yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gida. An gane? To banda shi duk sauran ba sa yi. In a zamanin yanzu ne sai ku ce ba sa son annabi, ko ba haka ba ne? To shi ilimi ba kawai abin da kai kake ganin ya kamata a zuciyarka ba ne. Shi yasa maganar girmama magabata ɗin nan babban abu ne a addini. Cewa da alheri ne wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, a je a dawo kabarinsa, a je a dawo, da ya ba da wannan damar, su suka fi mu sansa da kishin su ga sun yi abu yadda ya koyar, da mun gansu suna yi. An fahimci abin? Yawwa. To shine nan malam Ibn Taymiyyah yake cewa wa wajhu dalalati, ta inda za mu fahimci mafuskantar kafa hujja da wannan hadithi. Nan hadithin yana nufin hadithin hanin ɗaukar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idi, sawa'un waɗancan musnada da kuma wannan musalaka, haɗa suri guda, mawdu'in yake kallo. Mun gane? Yace anna qabra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afdalu qabrin ala wajhi al-ard, inji Ibn Taymiyyah. Shine kabarin da yafi kowane kabari falala a bayan wannan ƙasar. Kun ga wannan magana ba ta makiyin annabi ba ce, haka ne? Yace kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowane kabari daraja da girma. Duk wani kabari da aka binne wani ɗan adam to bai kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Wa qad naha an ittikhadhihi idan. To kuma sai muka samu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya hana a riƙi kabarin nan nasa a matsayin idi, ma'ana makanin da za a je a yi wata ibada ta musamman. Ya hana, shi ne ya hana, ba wasu ne suka hana da za a auna soyayyarsu ga annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hanin ba. Kun gane? Shi ne ya hana. Fa qabru ghairihi aula bin nahyi. To kabarin wani wanda ba shi ba, shi fi cancantar wannan hani ɗin. In kabarin da ya fi kowanne an hana a mai da shi irin wannan wurin bauta, wannan fa ko da bautar Allah a je wurin a yi, a ɗauki wata bauta ka ji cewa in ba kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ka je ba kamar bata karɓu ba. An gane? Wannan shi ake zance, ko da Allah aka bauta, to ballantana mutum ya je yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ba mai iko a kansa sai Allah, wanda wannan shirka ce. Yace ka'inan man kana, ko kabarin waye, kabarin nan ko na waye, tunda dai ba bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ba, to na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa ashraful quburi, qad naha annabi sallallahu alaihi wasallama bi nafsihi, huwa alladhi naha hadha an-nahya, ya hana wannan hanin, ya hana a riƙe shi idi. Thumma innahu qarana dhalika bi qawlihi, ba iya hanin ba cewa kar a riƙi kabarinsa a matsayin idi, bayan wannan sai da ya haɗa zancen ya gwama shi da faɗinsa, ya ce la tattakhidhu buyutakum quburan, kada ku riƙi gidajenku, ɗakunanku a matsayin ƙabruka.
Ya zama ba kwa sallah a cikinsu. Yayi tunda ba Annabi sallallahu ya hana a yi sallah a kabari, an gane? To in ba ka sallar nafila a gidanka, kamar ka riƙe shi kabari, shine abin nufi. Gashi ne ya bayyana mana ma. Ai la tu'attiluha min as-salati fiha, kar ku wofintar da su daga yin sallah a ciki, ya zama ba kwa sallar nafilfili. Wa du'a'i wal qira'ati, ya zama ba kwa addu'a a cikin gidajenku, ba kwa karatun alqur'ani, ba kwa zikiri. Fatakunu bi manzilatil quburi, sai ya zama gidajen naku sun zama matsayinsu ɗaya da kaburka, domin kabari shine aka hana wannan. Kaga ashe wannan ya zama wani abu ne mutaqarrir cewa kabari ba a zuwa a yi wata bauta a cikinsa. Ko wanda ya faɗi wannan zancen ya san cewa ya hana a je kaburka a yi wata ibada, tunda har ya ba da umarnin da kada a yi kama da kabari, ya ce kar ku riƙi ɗakunanku da gidajenku a matsayin kabari, don kabari me ake a ciki? Ba a bauta a cikinsa. An gane? To in mutum ya zauna ko baya sallan nafila a gidansa, to kamar ya riƙi gidan nan nasa a matsayin mai kabari. Ana fahimtar abin? To sai ce fatakunu bi manzilatil quburi fa amara bi taharri nafilati fil buyuti. Shi yasa ya umarni a riƙa kirda don aikata nafilfili a gida. Yana da kyau mutum ya sabar wa kansa nafilfili, musamman a sunanin rawatib ɗin nan, ko da suna da alaƙa da farillai ko kuma salloli dai na dare, mutum ya tashi ya riƙa yi wuturinka kullum a gida. Haka raka'atai alfajiri, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba kullum a gida yake yin ta, sai ya yi ta a ɗakin matansa, sai kuma ya fito ya shigo masallaci, yana fitowa sai a tada sallah. In ka saba da wannan kuma ya fi taimakawa wajen ikhlasi. Ya fi taimakawa wajen ikhlasi. Ba sai ka zo masallaci ka yi ba. Duk da wani ya fi ƙarfin zuciya in ya zo masallacin ya yi, in ya koma gidan shi kenan sai shagala yadda aka saba. To da a ce ba kai ba gaba ɗaya, gara kai a masallacin. An fahimta? Yawwa, amma dai ana faɗa ne cewa ka dage ka mai da gidanka wurin sallah. Kun ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani har zai je gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa, ya nuna masa inda ya saba yin sallah, yar kwana da ya samu ya dan kewaye, kamar yanzu ne ka samu dan kafet ɗinka ka aje, kullum kana gyara wurin, kana tsaftacewa, nan kake yin sallarka da sajjadarka ko? To irin wannan ya je ya gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo ya yi masa sallah a wurin da ya saba yin sallah, saboda neman albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallah a inda shi ma ya sa goshinsa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a nemi tabarrukinsa, don shi komai nasa albarka ne. Amma bayan shi ko Abubakar ba a yi ma irin wannan abu. Haka babu wani wanda ya cancanta a yi masa irin wannan, ba a kiyasansa a babin tabarruki. Yawwa, huwa mubarakun wa kullu ma lahu alaqa bihi mubarakun wa la yuqasu ghayruhu alaihi. Wannan shine zancen malam. Allah ya taimake mu. Sai ce fa amara bi taharri nafilati fil buyut wa naha an taharri ibadati inda al-qubur. Ya kuma yayi hani akan kirdadan aje kabari, neman lokacin da za a je kabari ko makabarta a yi wata ibada, ya hana wannan. Alaƙarka da makabarta ita ce ziyara ta sallama da za ka yi wa mamata ko kai musu addu'a. An gane? Yauwa, babu ukufi, shine zama a lazimci wurin ana can, kamar da za ka samu masu irin wannan aƙidun, mutum ya ware kabarin wani malaminsa ko wani shehinsa, kullum yana wurin, shine mai goggoge wurin, ya share shi, ya tsaftace shi, kuma ya mai da gun kamar nan ne inda in bukatunsa sun taso nan zai je. To wannan duka alaƙa ce da za ta kai mutum zuwa ga shirka. Yawwa, ayyuka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su tuntuni. Kabari a samu masu aiki da za su riƙa gyara makabarta, wannan daidai ne. An gane? Saboda tsaftacewa, kada su wani abu marar kyau ya saba zama a wuri. Wannan kenan. Amma Duk wanda ba wannan aikin yake ba, alaƙarsa da wurin shine ya halatta ya je ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illar umarnin. Illar umarnin shine ta tuna muku mutuwa, ka samu risina, ka samu wa'azantuwa cewa wata rana za ta zo da za ka samu kanka a wannan wuri. Wannan abun ya firgita ka, ya tsorata ka, ka gyara aikinka wajen alaƙarka da Allah. Shine babban abin da za a samu, saboda hukunci ne mu'allal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illarsa, shi maganar ziyara, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kaga ga fa'un da ya kawo ko ga inna, wanda duka ana amfani da su a masalikul illa wajen sanin sababin hukunci. Yawwa, zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ana fahimtar illar da aka kawo wannan fa'un da inna, kamar da kuka sani a cikin harkar usulul fiqh da kuma maganar qiyasi. Don haka ya faɗi illar. Illar ita ce a samu azantuwa, ba a je a yi ibada a wurin ba. Ana fahimta? Wanda aka kar ka sabar wa kanka kawai a kullum a ganka kana lallaɓe lallaɓe, ka zagaya, ka je makabarta, ka zauna, ka wani daɗe, ka dawo, sai a ce Allah sarki, bawan Allah salihi, kullum yana makabarta. A'a, kullum yana masallaci shine abin yabo, ba kullum yana makabarta ba. Yawwa, Allah ya samu dace. Wani ha an taharri al'ibadati inda al-qubur, ya ce wa hadha diddu ma alaihi al-mushrikun min an-nasara wa ashbahihi. Wannan shine kishiyar abin da, ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin nan da shi kuma ya hani, shine kishiyar abin da mushrikai masu shirka da Allah minan nasara wa ashbahihim, daga cikin kiristoci da kuma wanda suka yi kama da su. Tunda me yasa ya faɗi daga cikin kiristoci? Saboda su ne suka ɗauki wannan abun, shi yasa har ya faɗi la'ana a kansu, masu sun riƙi kaburukan annabawansu a matsayin mene? Masallaci ko wurin ibada. A thumma innahu, duk dai sharhin wannan maganar yake, ya ce sannan kuma za mu ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqaban nahya an ittikhadhihi idan, bayan yayi hani a riƙi kabarinsa a matsayin idi, sai kuma ya ce wa sallu alayya, ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Ku yi min salati domin salatin nan naku zai isa gare ni. An gane? Zai isa gare ni. In kana nesa, duk nisanka, duk kusancinka, to salatin da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana isar masa. An gane? Nan ba a ce yana ji ba, cewa aka yi ana isar masa. Kaga tun da ya ce ana isar masa, mujarradin ka yi ba shi kaɗai yake ji ba, sai an isar masa. Ana fahimtar abin? Ku riƙi wannan ku fahimce shi. Yawwa. Sai ya ce fa inna tabluguni, tana isowa gare ni. Yushiru bidhalika ila anna ma yanaluni minkum min as-salati was-salam yahsulu ma'a qurbikum min qabri wa bu'dikum. Abinda yake nufi shine abin da zai zo mini na salatin da za ku yi min, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sallamar da za ku yi min, to yana aukuwa tare da kusancinku da kabarin ko nisanku, ko kuna kusa ko kuna nesa, in dai kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi ma mun sallallahu alaihi wasallama ko yawwa, duk ambatansa gashi ka faɗa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. In dai kai wannan, to wannan salatin ana isarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah zai maka kai ma salati. Haka a yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan musulunci ne babba, yana da muhimmanci. Umarni musamman Allah ya yi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Bayan ya faɗi shi da mala'iku suna salati, kuma malamai sun bayyana me ake nufi da salati da Allah yake ɗaukaka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine haka mala'iku suna roƙon Allah Maɗaukaki ya ɗaga darajar manzon Allah. Mu ma addu'ar mu ce muke yi, Allah muke roƙo yewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ɗaukaka darajar. Ana fahimta? Yawwa. To wannan ibada ce ba ta wasa ba. Amma a ina ake yin ta? Wannan ana yi a ko ina, ba sai an tafi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin ta ba. To dan ya yi qat'in wannan maddar ittikhadhil quburi idan, Kuma ya fara akan nasa kabarin, shi yasa ya ce ku tsaya duk inda kuke ku yi salatin ku, zai iso gare ni, ba sai kun zo ba. Ashe yawan zuwan shine ittikhadhuhu idan din, kuma shine abin da ya hana a wancan hadisi. Da ba a samu waɗannan, yanzu ku duba ku gani, an samu hadisan ma masu son zuciya akan wannan babin ya aka kare da su. Ballantana a ce da babu hadisi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Kasan kana shiga wannan babin dama kawai wasu kafirta ka za a kare. Allah sauƙi. Kuma shi yasa za ku ga kamar da kullum muke nanatawa, su masu wannan abun ba sa son wannan hadisan. Gashi dai ba Ibnu Taymiyya ne ya kirkiro ba, kuma suka koma cikin littafan hadisan nan da aka same su tun kafin Ibnu Taymiyya, har yanzu wannan hadisan suna nan a ciki. Ɗauko su karanta. Kar ku manta wannan zancen da muka yi makon da ya gabata. Masu bidi'a dalilin adawarsu da hadisai ita ce fa wannan, ba wani abu. Shi yasa kowa ya tashi, duk wanda yake wata bidi'a to akwai wani hadisi da baya so a karanta. Kuma shi yasa suka tsani hadisai generally. Zaka ga harkar hadisi ba sa santa, saboda hadisin nan shine babban abin da zai fassara maka mai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. In ka bi, kamar yadda wani babban malami ke cewa, ya ce in ka bi firak ɗin nan, ƙungiyoyin nan na da suka karkace daga hanya, kowanne a cikinsu zai kawo ma hujja daga Alƙur'ani, ya masa tawilin da yake so, ko ba haka ba ne? Ce ai kaza da kaza, kaza da kaza, ya kafa hujja da wani abu. Har yake cewa alqur'anu inda aljahmiyyi jahmiyyun. Kun gane nan can? Wal qur'anu inda al-mu'tazili mu'taziliyun, wal qur'anu inda al-ash'ari ash'ariyun. Qur'ani ba jahame ne a gun dan jahmiya, Qur'ani ba mu'tazile ne a gun mu'tazilawa, Qur'ani ba ash'ari ne a gun ash'ari, saboda fassarar sa yake baiwa Qur'ani. Menene al-fasl alladhi yafsilu bayna al-haqqi wal batil wajen kafa hujja da ayoyin Alqur'ani? To a hada da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a ƙara hadawa da manhajin as-salafus salih. Shi yasa kullum muke nanata wannan zancen fa, a bi hanyar magabatan nan. Bin manhajin as-salafus salih a addini fa wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Eh, ba kawai kace ai musulmi ne ba ruwana da wannan zancen wannan as-salafus salih, a'a, ka samu matsala. Fahimtar ka ga addini ba za ta tafi ba sai ka hada da fahimta irin ta su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da tabi'ai da atba'u tabi'in, ya suka fahimci wannan makaranta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan me ya dora su. Sai ka yi fahimta irin tasu, addinin ka zai tafi. Muna zancen wannan, ana zancen addini ne, ba zancen duniya ba. A duniyar ka da ci gaban ka, ka ci gaba da duk abin da zaka binciko don ƙawata duniyar ka da gyara ta ta kyau cikin halal. Yau amma abin da ya shafi me za a kusanci Allah da shi a samu lada, to kar ka bari ka fita daga wannan hanya, za ka bata. An gane wannan abu? Yawwa, ka kafa hujja da Alƙur'ani. Kuma Alƙur'anin abin da masu bidi'a suke shine wancan magana da aka faɗa, ana faɗa ne mujmalan, amma an ka dawo tafsili da tahqiqi zaka ga cewa Alƙur'an la yadribu ba'dahu ba'dan. Qur'ani babu tanaqudi a cikinsa. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah yake da wata magana mai muhimmanci da yake cewa babu wata aya ko wani hadisi da wani mai bidi'a zai kafa hujja da ita akan bidi'arsa sai a cikin ayar da kuma cikin hadisin an samu raddin wannan abin da yake da'awa a cikin nafsin wannan ayar. Ma'ana akwai abin da zai nuna masa lalle ba a saukar da ita domin wannan manufar taka ba. An fahimci abin? Kuma ka ɗauki kowace bidi'a ka gani a Ƙur'ani dai mutum ya kafa hujja ko wani hadisi ya lalumo ya karumo, to a cikin nafsin hadisin sai an samu abin da zai nuna masa ba haka ba. Waɗannan ƙawa'id ne malamai sun ƙarrara su a babin tauhidi, babin aƙida. Mutum ya kula sosai da wannan babi.
Babu lokacin da ya wajaba mu faɗakar da junanmu akan irin waɗannan abubuwan sai irin wannan lokacin da muke ciki. Lokaci na infitahi akan kowa ya zo ya faɗi abin da yake so ya ce shi ma addini ne. Masadiru talaqqi da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Yawwa, ta ina ake ɗauko addini? Mutum ya saki zuciyarsa yana sauraren mai bidi'a, a wurinsa zai koyi addini. Kun san maganar ɓata kullum tana tare da mutane in mutum bai tsaftace wannan abun ba. Dole ne ka gyara alaƙarka da Allah. Duk wanda ba akan hanyar daidai yake ba, to babu zancen ainihin ya faɗi gaskiya ni ma bari in yi sharing, ai tun magana, ka rabu da wannan abu. Saboda duk tallan da kai na wani wanda aka san shi da harkar bidi'a kana sawa, to wataran waɗanda suka ɗauki wannan abu daga wurinka za su ɗauki wani abin daban ba wannan da kace ya faɗi gaskiyar. Haka ne ko ba haka ba? To ya kamata a kiyaye, ka ɗauki addininka daga malaman sunna da suka san sunna kuma suke tafiya a kan sunna. Yawwa, ilman wa amalan. Amma ka zauna ka buɗe kullum ga munan kuma attachment ɗinmu zuwa ga waɗannan harkar social media kullum ƙaruwa yake. Wani ya je makaranta ya ɗauki littafi ya karanta a gun malami, duk an aje shi, amma yana nan kullum a social media. Ya ji wannan ya forwarding, ya ji wannan ya forwarding, yau a falalar kaza yana da alheri yana cikin harkar addini. To amma abin lalle ka kiyaye, duk malamin da ba akan hanya yake ba, kar ka saurare shi aslan, saboda zai gurɓata maka abin da ka yarda da shi ne yaƙini akan Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu da manhajin salafus salih. Kuna gane wannan? Idan Allah ka kiyaye, amfaninka ne. Yawwa, amfaninka ne, ba amfanin wani ba ne, ko kuma ba magana ce ta hassada ake wani kar ka saurare shi ba, wannan bace. Tsiranka gaban Ubangiji ake so ka yi, kuma ka sami yaƙini. Addini kullum kalmar nan da nake faɗa, ko wani yana mamaki, addinin nan ba lalube ba ne, sai ka tsaya kyam ka san ina ka dosa. Yawwa, amma ka zo ka ce yau bari in kari mota wannan, yau bari in haɗa, ni ba ruwana da saɓanin nan, ni ɗan ko ina, wannan ƙarya ne. Duk wanda ka gani akwai inda ya dosa. Ana fahimta? Yau ka tsaya inda za ka shiga aljanna, kuma kai ka sani. Ba ka san aljanna, to je ka duk abin da ka ga dama. Kuma ba na jin wani mai hankali zai faɗi wannan. Yawwa, kana so ka shiga aljanna, to wallahi ba a samunta sai an bi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, duk yadda ran wani zai ɓaci, magana ɗaya ce, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana son shiga aljanna. Ka rabu da shi sai ka ga inda za ka shiga. Ka kiyaye addininka, ka kula da shi, ka tsabtace shi daga karɓar komai da kuma ko'ina, amma ka tsaya ka san me ka zo yi. Wannan dole ne a wannan zamanin mai ta faɗar wannan, saboda hankalin mutane duk ya tafi social media nan, kuma babu inda barna take yawo irin wannan wuri. Shubuhatin wa shahawatin ga sunan ko'ina, shubuhohin da akan komai sai an maka. Yanzu gashi nan ku ji wannan tawilin da wani zai yi, zai nuna maka ashe sharrin da ke cikin harkar tawilin nan. Mu je mu je, kar lokaci ya ƙure ba mu gama ba. Yace wa sallu alayya fa inna ko mun gama? Yawwa, ya ce fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum, yushiru bidhalika ila anna ma yanaluni minkum min as-salati was-salam yahsulu ma'a qurbikum min qabri wa bu'dikum, fala hajata bikum ila ittikhadhihi idan. Don haka ba kwa buƙatar ku riƙe shi idi, ku ta zuwa a niƙi gari a tafi a je a dawo, duk ba kwa buƙatar wannan. Ka zauna duk inda kake, duk inda kake kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai isa gare shi. Wa qad harrafa hadhihi al-ahadith ba'd man akhadha shabahan min an-nasara bish-shirki wa shabahan min al-yahudi bit-tahrif. Kun san aikin nasara shirka, aikin yahudu tahrifi, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Wannan aikin Yahudawa ne sananne. Ibadatu ghairi llahi shi kuma sanannen abu ne dama a wurin nasara. To akwai wasu waɗanda suka yi koyi da nasara ta ɓangaren shirka, suna yin ta a aikace, Wa shabahan min al-yahudi, suka yi koyi, suka yi kama da Yahudawa kuma ta ɓangaren tahrifi. Wani da ya zo ya ɗauki waɗannan hadisai ya canza musu ma'ana, shine abin da zai kawo mana nan. Yawwa, shine ba'du man akhadha shabahan min an-nasara bi shirki wa shabahan min al-yahudi bi tahrifi. Ya zo qad harrafa hadhihi al-ahadith. Waɗannan hadisan duk da aka faɗa cewa la tattakhidhu qabri idan ɗin nan, bari ku ji irin fassarar da wani dan bid'a yayi musu. Shine Malam Ibn Taymiya yake kawowa. Yawa, duk Ibn Taymiya ya kawo wannan zancen, shi ma Malam Ibn Qayyim ya ɗauko. Faqala, yake cewa shiwa shi mai bid'a, yawwa, Ibn Taymiya yake hakaitowa, hadha amrun, wai ku ne ba ku gane ba. Irin dai da suke faɗa ɗin nan. Da magana su ce tasu ta masu hanya irin tasu, ka ce eh ba a gane ba. Amma maganar manzon Allah sallallahu ba taku ba ce, magana ce ta al'ummar musulmi masu bin sa. Ko? To shi wannan sai ya zo sai ya ce wa hadha, wannan la tattakhidhu qabri idan din, wai amrun bi mulazamati qabrihi, wai umarni ma yake a lazimci kabarin. Kun gane zancen nan? Wal ukufi indahu, kuma a tsaya gurin ai ta ibada. Abin da yake cewa kenan, wannan la tattakhidhu qabri idan din ma'anarsa ku tsaya a kabarina. Wa atiyadihi qasdahu wa intiyabihi, wa atiyadi kai wa atiyadi qasdihi, da kuma kai komo da sabawa da a ɗauki al'ada ce a nuface shi, wantiyabihi kuma a yawan zuwa da komowa wurinsa, shine intiyabi. Wa nahyun, kun ji wannan umarni? Wai umarni ne ma da hani a ciki. Me yake hanawa? Wa nahyun an yuj'ala kal idi, wai kar ku sanya shi kamar idi wanda ba a yin sa sai sau ɗaya a shekara. Kai jama'a, wala bidi'a yan runto ne, yan runto. Kai ka ɗauka ba wanda ya iya larabcin sai su. Allah ya kyauta, wallahi runto ne. Kun gane zancen? Wai kar la tattakhidhu qabri idan din, suka ce ai idi dama sau ɗaya yake zuwa a shekara, don haka ku daina tsayawa sai sau ɗaya a shekara za ku zo kabarin annabi, ku tsaya kullum kuna gurin. Wai haka ake nufi. Irin wanda zai fassara la ilaha illallah ya ce abin nufi duk abin da ka bauta wa Allah ka bauta, shine ma'anar la ilaha illallah. Tafsirin yan wahdatul wujud ko? Sai a la ilaha, ai la ilaha fil wujudi illa Allah, fa idza abatta ayya ahadin wa ayya shay'in falam ta'bud illa Allah. Hada min abtal al batil. Mutun ya faɗi wannan. An fahimci abin? Yawwa, wani harka ce ta yan wahdatul wujud. To su ma wannan ga irin tawilin da yi. Wai wa nahyun an yuj'ala kal idi alladhi innama yakunu fil ami marratan aw marratayn. Kar ku sanya kabarinsa ya zama kawai kamar idi. Idi ko dama sau ɗaya ko sau biyu yake zuwa. Faka annahu qala, wai kamar yana cewa ne la taj'aluhu bi manzilati al-idi alladhi yakunu min al-hawli ila al-hawli. Kar ku sanya kabarina kamar idin da sai sau ɗaya ko sau biyu yake dawowa daga shekara sai shekara. Waqsiduhu kulla sa'atin wa kulla waqtin, ku je ku nuface shi kowane lokaci. Wai haka annabi yake cewa a wannan fazancen la tattakhidhu qabri id. Dan Allah wanda zai tawilin wannan to me ba zai tawili ba? Kun fahimci hadarin ka riƙa sauraron mai bidiya? Ko ba ku fahimta ba? Yanzu in ya dora maka wannan ma'anar ta shiga zuciyarka, duk wani bayani da za a yi maka ƙala wani da ƙala wani, duk hadisan duniya manta su kake. Saboda shi mai bidi'a in ya samo shubuha a wani hadisi ko a wata aya, to manta sauran ayoyi yake, ya manta sauran hadisai. Gaskiya kuwa tana cikin duk in ka tashi magana akan maudu'i, ka yi mai ka tattaro duk abin da ya shafe shi. Yawwa, ka tattaro duk hadisai, ka tattaro duk ayoyi, sai ka kalle su marratan wahida. A lokacin sai kalle su, nan an ce kaza, nan an ce kaza, to a nan ne za ka yi adalci. Ai kullum muna faɗi, Wata fassara da Malam Ibn Qayyim yayi wa faɗin Allah Maɗaukaki, alladhina ja'alul qur'ana idin, waɗanda suka sanya Qur'ani idin, ay al-idin yani muqatta munfasil ba'dahu an ba'd, su riƙi wannan gefe su yi watsi da wannan, shine ma'anar ja'alul qur'ana idin. Yawwa, imani da wani ɓangare da kafirce wani ɓangare nasa, kuma a kallo da ido ɗaya. Amma in kana son adalci to ka kalli dukkan Ƙur'ani a lokaci guda, ka kalli dukkan hadisai ka tattara su. Yanzu wane ne zai ji waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda kaburuka da suka makalewa, ko ba haka ba ne? Ya fito ƙuru-ƙuru ya ce inni an haku, na hana ku, ko ba haka ba ne? Yanzu wanda wannan abun yake zuciyarsa ya tuna waɗannan hadisan zai wannan tawilin? Kun gane abun? To shine Malam Ibn Qayyim zai kare mana bayani akai, sai mu sauri mu saurare shi kada lokaci ya kure. Yace wa hadha muraghamatun, wannan durmushe hanci, wa muhaddatun, da ke tahaddi ne ga Allah maɗaukaki, ma'ana rashin kunya ce ga Allah maɗaukaki. Domin in ba haka ba, yadda dalilan suke kuru-kuru, mutum ya zo ya faɗi wannan ba wani abu ya ba in ba rashin kunya ba. Allah kiyaye. Wa munaqama ke tahaddin Allah ne. Wa munaqadatun lima qasadahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yawa, yayi hannun riga da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wancan hadisi. Wa qalbun lil haqa'iqi, kuma sannan a juya gaskiya ne. A juya haƙiƙa, a juya ta sama ta dawo ƙasa. Wa nisbatu rasuli sallallahu alaihi wasallama ila tadlisi wat talbisi. Wanda ya faɗi wannan to ya dangana manzon Allah sallallahu kamar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya batar da mutane da gangan, yayi rinto shi kansa, ya faɗi wata magana da ba ita yake nufi ba, ya faɗi abin da zai sa mutane su tafi akan wani abu alhali shi ba wannan yake nufi ba. Duk wanda zai maganar da ba a gane shi ba kuma da gangan ya sanya ta haka don mutane su ɗauki wani abu ba yadda yake nufi a zuciyarsa ba, shi ake nufi da talbisi da tadlisi. An gane? To idan mutum ya wannan tawilin to ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa da gangan ya bar mutane suka ɓata. Ba'da tanaqudi, bayan kuma tufka da warwara, ma'ana ƙari akan tufka da warwara, to ya tuhume shi da yin tadlisi da talbisi. Yawa, ai talbisi shine me? Cakuɗa ƙarya da gaskiya. Tadlisi kuma shine ɓoye gaskiya. Yawa, a ɓoye haƙiƙa, a bar mutum, kaga kenan duk abin da aka ce ɓoyewa akai, to da gangan aka bar mutum ya ɓata. Shi kuma talbisi kun sani, wala talbisul haqqa bil batil. Yawa, shine talbisi, a cakuɗa ƙarya da gaskiya. Domin duk wanda ya san an faɗi waɗancan na baya, an yi tsinuwa, an faɗi kaza, an faɗi kaza, kuma ya ji ga wannan cewa ga abin da ake nufi, to ya san haƙiƙa an cakuɗa ƙarya ne da gaskiya. Kuma sannan ga tanaƙubi. Sai ce faqatalallahu ahlal batil. Qatalallahu ahlal batil. Tir da ƴan mabarnata, anna yufakun. Ya za a yi, ma'ana ta yaya suke karkata, suke bari a karkata su? Ya za a yi su bari ana batar da su kuma suna tafiya haka akan bata? Yace wala raiba, babu tantama, ba kokonto, anna man amara nasa bi itiyadi amrin wa mulazamatihi, duk wanda ya umarci mutane su saba da wani lamari kuma su lazimce shi, kullum su zama suna tare da shi, wa kathratin tiyabihi, kuma su yawaita kai komo akan wannan wuri, bi qaulihi, da faɗinsa, ya ce la taj'aluhu idan, ya zama wannan lafazin shine ke nufin wancan, fa huwa min at-talbisi, fa ay fa huwa ila at-talbisi wa didd al-bayani aqrabu minhu ila ad-dalalati wal bayani. Kun gane larabcin? Ma'ana duk mutumin da abin da yake so shine ya umarci mutane su zauna a wani wuri, su makale wa wurin su yi ta ibada, bai fito ƙuru-ƙuru ya ce ilzamuhu, an gane? Bai fito ya ce ku zauna a wannan wuri kullum kamar yadda kuke itikafi.
Ko takifu inda alqabri kaza da kaza, duk bai faɗi wannan ba. Sai ya ce la taj'aluhu idan, kuma wai abin da yake so ku fahimta shine wancan abin da bai faɗa ba. Kun gane zancen? Yawa, to duk wanda yayi wannan kuwa fa huwa ila talbisi aqrabu minhu ila dalalati ko wal bayan. Kasan a fassara shi da cewa talbisi yayi shi yafi me talbisin, sai fassara ya ce wa diddil bayani, wanda shine kuma kishiyar bayani, shi yafi kusa da a ce wai wannan yana karantar da ku ne ku shiryu, yana nuna muku wani abu, kuma a ce bayani yake muku kuru-kuru. An fahimci abin? Yawwa, domin ita shari'a takan zo da umarni ne, umarnin nan kad ya kunu bayanan shafiyan. An fahimta? To in wani ya canza masa ma'ana, to zai bayyana a matsayin ba bayani ba ne. Wajibin manzon Allah ku sallallahu alaihi da Allah ya dora masa shine bayani da dalala, ba yayi talbisi ba. Wannan talbisi aikin Yahudawa ne da Nasara, sun saba wannan abu. Shi yasa Allah madauki ya hana su, ya bani Isra'ila, ya faɗo abubuwa har ya zo kan wala talbisul haqqa bil batil, kamar da ke farkon suratul baqara. Ai kun san wannan. Yau to annabawa kuwa ba talbisi suke ba, me suke yi? Bayani suke da dalala. To duk mutumin da zai ce maka la taj'aluhu, la taj'alu qabri idan, kuma ya faɗi wannan ya zama abin da yake nufi shine ilzamuhu wa atakifu indahu wala tatrukuhu, abin da yake nufi shine ku zauna a wurin ku ta ibada, to lalle kuwa abin da yayi talbisi ne ba bayani ba. An gane zancen? To shine abin da yake nufi da ya ce fa huwa ila talbisi wa didd al bayani aqrabu minhu ila dalalati wal bayan. Fa in lam yakun hadha tanqisan, in ku wannan ba tauye darajar annabi bace a dangana masa talbisi, in wannan ba rage masa daraja ba ne, fa laysa litanqisi haqiqatun fina. To wani abu na cewa ga wani abu sunansa tauye darajar manzon Allah sallallahu, to babu shi a cikin mu. Ma'ana in dai wannan ba tauye darajar manzon Allah ba ne. Kun gane wannan can? Duk mutumin da ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin a riƙi kabarinsa wurin kai komo ana bauta, ya ce amma da ya faɗi wannan la taj'aluhu idan ɗin, ya hararo wancan idin ɗin, ya yi wannan mummunar fassarar cewa kar a mai da shi kamar idi wanda sai sau ɗaya ko sau biyu, a'a abin da ake nufi kullum a riƙa zuwa, ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, to haƙiƙa wannan shi ya rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya dangana shi zuwa ga rashin iya bayani, bal ba wai rashin iyawa ba, ya dangana shi zuwa ga me? Talbisi da cuta da cushe da runto da batarwa. Duk yana cikin ma'anonin wannan abin da yake cikin wannan fassara ɗin. An tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓoye gaskiya, ka zo ka ce wannan abin shi yake nufi kuma ga zahirin lafazinsa. Allah sauƙi. Sai ce kaman yarmi ansarar rasuli, kamar mutumin da yake jifan mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa hizbahu, da rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bida'ihi, ya jefe su da nasa laifin, wa musabihi, da musibar da ta same shi ya jefa musu, wa yansallu, shi kuma ya zare jikinsa, ka annahu bari'un, kamar babu komai tare da shi. An gane? Yawwa, mutum ya nuna shi kalau yake, amma kuma ya jefa wani abu na laifi ko na wata musifa da ta safe shi zuwa ga ansarun rasuli sallallahu alaihi wasallama. Shine irin wannan abin, kamar yanzu ya ɗauko kenan ya juyo waɗanda suka hana ku zuwa kabarin nan, to su ne da laifi. Kun fahimci abin? Shine abin, domin wannan ba sahabbai yake nufi ba, ansarul rasul a nan mataimaka manzan Allah sallallahu a kowane zamani, domin masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mataimakansa, su ne kuma rundunarsa. Ba su suka kawo waɗannan hadisai suke bayyana wa mutane ba, suke karantar da su cewa ku riƙi riƙar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan ku guji riƙar kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin idi, ba su suke karantarwa ba. To me wannan tawilin ya mai da su ashe su ne ma masu laifi da suka hana mutane zuwa koyaushe, suka ce a mai da shi kamar idi. Ko ba haka ba? Kun fahimci abin da ke nufi? Yawwa, to kamar yana nufin kenan musulmi masu bin hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su ne kenan masu laifi da suka zo da waɗannan hadisai suke karantar da mutane, alhali kuwa Kishiyar haka shine daidai. Suna faɗa ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya hana mutane a riƙi kabarinsa shi kansa a matsayin idi, kuma wannan shine abin da malamai suke kira. Shi wanda zai canza wannan maganar ya bata wata ma'ana ta cewa a kullum a riƙa zuwa ba sai sau ɗaya a shekara ba, shine wanda ya ɓatar da mutane, yayi ba talbisi yayi ba, tahrifi yayi irin yadda Yahudawa suke, kamar da malam ya ambata a baya. Sannan kuma a aikace ya yi aiki irin na Nasara na aikata shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Dole mu tsaya nan ko lokaci ya riga yayi, sai mu tashi inda ya ce wala raiba an nartikaba kulli kabiratin ba'da shirki ashalu ithman wa akhaffu uqubatan min ta'ati mithli dhalika fi dinihi wa sunnatihi. As'alu Allah ta'ala an yuthabbitani wa iyyakum ala as-sirati al-mustaqim, ala sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa manhaji salaf as-salih aqidatan wa amalan. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki, ya kuma hana mu karkacewa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Allah kuma ya sanya mu cikin salihan bayinsa. Allah ya ba mu ikon tuba daga laifukanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, Allah ya biya kowa buƙatunsa na alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.